Menene halaccin cin naman mesa? Shi wanda ko mai haɗa shi da miciji? Mafiya yawancin malamai suna cewa haramun ne. Mafiya yawancin malamai abinda suke faɗa cewa cin naman maciji haramun ne. Saboda abu na farko, saboda dafin da yake tare da shi zai iya cutar da wanda zai ci. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni a kashe shi, ya yi umarni da kashe maciji. Annabi yana cewa uqtulul hayyat, kamar yadda ya cikin hadisi Ibn Umar a minbari ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce uqtulul hayyat. Sannan a hadisin khamsu fawasiq yuqtalna fil hill wal haram, daga ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci miciji cewa yana daga cikin abin da aka yi umarnin a kashe shi a ko ina aka gansu. Saboda haka idan da ana cin sa ba za a yi umarnin kashe shi ba. Inda ana cin sa ba za a yi umarnin a yi ta kashe shi ba, da sai a ce a kama shi a je a yanka a ci. Sai aka ce a kashe shi, aka ambace shi da abubuwa da an san ba a cin su, irin su kare, irin su shirwa da sauransu. Sannan abu na uku, yana da aniyab, yana da fiƙoƙi irin na farauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya hana naha an akli kulli dhinabin min as-siba. To wannan shine hujjar da dama daga cikin malamai Shafi'iyya wal Hanabila wal Hanafiyya cewa haramun ne. Malaman Malikiya suna cewa ya halatta da sharaɗin a yi taka tsantsan da dafinsa, sannan kuma a yi masa yanka irin yankan rago, irin yadda ake yanka rago, ba bige shi za a yi ba. Sannan ya halatta a ci. Amma dai magana mafi inganci shine rashin halaccin.